الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallo na gabas da yamma, kudu da arewa, a wannan gidan TV namu mai albarka Al-Irshad, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. To mun faɗi aya da ta tabbatar da wajabcin azumi, sai hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyal islam ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawmur Ramadan. Kun ji sawmur Ramadan wa hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Da haka sunna ta tabbatar annabi an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu wani abun bauta na gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, sannan tsayar da sallah, sannan kuma ba da zakka, sannan kuma azumi. Koko daga sallah sai azumi. Kun ga azumi shine kamewa. To azumin nan yana da hukunce-hukunce. Akwai wani hikima ce Allah ya sa aka wajabta mana azumi? Wani laduba ne in hali da ake so mai azumi ya kasance? Don annabi ya ce rubba sa'imun laysa lahu min siyamihi illa ju'un wa atash. Da yawa masu azumi ba ladan azumin sai dai yunwa da kishi, saboda ladduba, ɗabi'u masu kyau da ake so su kiyaye, su kula, su tsare a cikin azumin ba su tsare ba. To yaya za mu san wannan abubuwa? Abubuwa da ke karya azumi, me ke karya azumi ya kamata mu faɗe shi. Falalar Ramadan, ya kamata mu san yaya falalar Ramadan. Haka kuma abubuwa da ya halatta ga mai azumi ya aikata, don ba za a can kana azumi ba sai ka zauna kawai a gida ba za ka iya komai. To me da menene mai azumi ya halatta ya aikata? Haka kuma nawa ne kashe-kashen azumi? Ai akwai na farilla, ai akwai na wajibi, ai akwai na farilla, akwai na mustahabi. Haka kuma buɗe baki, annabi ya ce la tazalu ummati bi khairin ma ajjalul futura wa akharu suhur. Al'umma ta ba za su gushe ba suna cikin alheri matukan sun gaggauta buɗe baki, sun jinkirta sahur. Don haka kenan akwai abin da ake kira sahur, akwai kuma abin da ake kira buɗe baki. Annabi ya ce tasaharu, ku rinka sahur, fa inna fi suhuri baraka. A cikin abincin sahur akwai albarka mai yawa a ciki. Haka kuma lokacin buɗe baki akwai addu'an da ake yi: zahaba zam'u wa tallatul uruq wa sabatal ajru insha Allah, ko Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a. To yaya za mu yi wannan addu'a? Me ma'anan kuma wannan addu'a din? Zahaba zam'u, wato kishi ya tafi, wa tallatul uruq, jijiyoyi kuma gaba ɗaya sun riga sun jika, wa sabatal ajru, kuma lada ya tabbata daga wajen Ubangiji. Ana so lokacin da ka zo buɗe baki ka yi wannan addu'a, don addu'a karɓaɓɓiya ce a lokacin buɗe baki. Abincin da ya kamata a yi buɗe baki da shi za mu yi magana kansa insha Allah. Bayan haka kuma karɓar addu'a yayin buɗe baki, ana so Ka yi addu'a yayin da ka yi buɗe baki. Haka muna magana akan sallan asham. Sallan asham shine sallan tarawihi. Ya kamata a yi bayani ya ake yin ta, yaushe za a yi ta, meye ladan mai sallan asham. Haka na filfilin dare, haka kuma abin da ake kira itikafi, duk a cikin azumi ana itikafi. Akwai kuma abubuwa masu yawa wanda insha Allahu za mu ambace su. To amma farko sai mu fara da wajibi. Farko wajibi shine niyya. In mutum bai yi niyya ba, to babu azumi. Tun da daddare ake, amma tun daren da aka ce an ga wata har zuwa fitowar alfijir ake niyya. Na yi niyya azumin watan Ramadana farilla, ya isa. Kuma ba a sarari za ka faɗa ba. Wanzu kuma cewa nawaitu saumun Ramadana faridatan 30 yawman aw 29. To wannan dai sun faɗa ne, na yi niyyan azumin watan Ramadana 30 ko 29, sun faɗi daidai, amma ba a furtawa a baki a sarari. Muhallin niyya alƙalbu. Wasu malaman suka ce da zarin ka harara gobe zan yi azumin watan Ramadana tun da wata ya kama, kawai ka kaddara niyya a zuciyanka, niyya ta yi. Kuma malamai sun yarda cewa niyya ɗaya kafiyatan li jami'i naharin Ramadan, ya isa watan gaba ɗaya. Kamar yadda muka yi magana a baya, farko a samu niyya. Niyyan nan kuma ba a yin ta da rana, ba dama gari ya waya ce an ga wata ka ce fa inni sa'imu. Wancan wani sai ce to ai Annabi an ce wata rana ya tambayi Sayyida Aisha, ya Sayyida Aisha, akwai abun karyawa? Ta ce ai babu komi a gida. Sai ce fa inni sa'imu, to ni na yi niyan azumi daga wannan lokaci. To shi azumin farilla ba a hakan nan, dole sai an yi niyya da daddare. Bayan haka, tsarki daga jinin haila ko jinin biki. Wajibi ne mace ta san bata cikin jini na haida ko na aihuwa. Wayan suna ce to akar makallahu, ai yanzu an samu ƙwaya da zan sha, in na sha sai jinin nan ya tsaya, sai na yi azumi. To an tambayi Bin Bas, Abdullahi bin Abdullahi bin Bas, a cikin tambayoyin da mata suka yi masa cewa me hukunci, shin hakan ya halatta? Bin Bas, Allah ji kansa ya gafarta masa, o Sheikh Salihu Usaimin, Allah ji kansa ya gafarta masa, a Sheikh Salihu Usaimin ya amsa tambayan cewa tunda jinin nan jini ne na ɗabi'a, jini ne na al'ada, na ɗabi'an halittar jikin mace, to idan ta tare shi ta hana shi fita, to yana iya komawa jijiyoyin ainihin gudanar jinin ta ya daskare ya cutar da ita. Abinda addini ya ce, in azumi ya zo tana cikin al'ada na haiza ko jinin biki, ta bar azumi, ta bar sallah, kar ta sha wani ƙwaya. Ƙwayan nan yana iya cutar da ita, don zai abin da zai fita kuma an hana shi fita, zai koma ya dankare kenan fa, zai cutar da ita. Shi abin da ya ba da fatawa ya ce ta yi azumin nan kamar yadda shari'a ta ce, gwargwadon abin da ta sha, fa'iddatin min ayyamin ukhra. Bayan watan ya wuce ta samu lafiya, jinin nan ya ɗauke, na haila ne ko jinin nan na biki ne ya ɗauke, sai ta biya. To kun ji mata, karki ce a'a ke ai akwai ƙwayoyi yanzu an samu ci gaba. To karfa ya ja miki wani rashin lafiya kuma da za a tafi neman magani na daban, ki rasa me ke damunki, ga kuma abin da kika jawo kanki. Don haka ne mace in tana al'ada, tana jinin biki ko jinin aihuwa, to ta sha azumi gwargwadon abin da ta sha sai ta rama, amma sallah an yafe mata. Haka hankali, mahaukaci babu azumi akan mahaukaci, saboda Annabi ya ce rufe anis salasa, anil majnun hatta yafiqa, wa anil na'im hatta yastayqas, wa anil sabi hatta yahtalim. Babu hukunci akan mutane uku: akan wa yaro har sai ya balaga, akan wa mai bacci, duk abin da ka gani cikin mafarki na laifi ne, kisan kai kai, a'a menene, to in ka tashi baka da komi na laifi saboda bacci kake yi. Haka kuma menene, haka kuma majnun, mahaukaci wanda ba shi da hankali, to babu azumi a kansa. Don haka dole sai da hankali. Wannan shine sharaɗi na uku. Sharaɗi na huɗu kuma balaga.
Yaranmu an ce a umarce su da sallah tun suna shekara 7. Idan suka daina suka kai 10, a doke su don ladabi, ba wanda zai cutar da su ba. Amma shi yunwa ba a sabawa. Ta haka yara ba za su iya azumi ba, kar a tilasta su, don babu azumi a kan yaro. Amma babu laifi a kwaɗaitar da su an sun iya. Akwai ma abin da ake ce musu azumin moɗa. To dai babu azumin moɗa a musulunci, amma yara ana yi musu tun da su za ce a sai sun yi, sai sun yi, sai a ce to shikenan. An sun ɗauka, an je ɗan wani lokaci haka suka ce sun ji jiki, sai a ce to kun yi azumin moɗa kenan. To babu azumin moɗa. To haka na biyar kuma musulunci, kafiri baya azumi. Haka kuma samun iko, wanda ba shi da iko, ba shi da lafiya, ba zai iya yin azumi ba, to ba azumi a kansa. Shine na shida. Sai kuma na bari na bakwai, barin jima'i. Ba dama a ce ka bar ci, ka bar sha, amma kuma da rana ka rinka saduwa da iyalinka, babu kyau. Ba a saduwa da iyali, ba a fitar da mani. Wanda har ya yadda ya fitar da mani da ranar Ramadana, to lallai ne fa abin da ya kama shi kafara. Bayan ya yi kafara kuma ya rama azumin da ya karya. Kafara kuwa ɗaya daga cikin abubuwan nan ne guda uku: ko dai ya yanta bawa. To yanzu baiwa, bawa ko bawa, baiwa, a ina zai samu kuɗin sayan bawa? Babu. Ko mene, ko baiwa ko bawa ya yanta shi, ko ya ciyar da mutum 60. Kaga ai aiki ya hau kansa. Ko ya tufatar da su. To wannan shine ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku: ko ka yantar da bawa, ko ka ciyar da miskini, ko ka yi azumin kwana 60. Kaga ɗaya ya ja ma 60 ma har da ɗaya. 60 ɗin nan su ne na kafara, ɗayan nan kuma na wanda ka sha. Allah hana mu shan azumi. Don haka ne muna sanar da mutane karya azumi yana da babban laifi ta hanyar jima'i. Wanda ya fitar da ainihin mani, kafara ya kama shi. Wanda ya fitar da mazi, to fa azuminsa ya lalace. Kuma bayan haka inda gangan ya yi gashi kuma har ma zai kai ga kafara. Amma shi mazi dai ba ja kafara. Ya mazi ke fita ta hanyar sha'awan wata ko tunanin wata, kana cikin azumi kuma ka yi haka har mazi ya fita, to azuminka ya karye. Amma tun da bai kai mani ba, to azumi ɗaya za ka biya. Amma in kai wannan har mani ya fita, to za ka yi kafara da kuma rama wannan azumi. Amma wanda ya mafarki sai mani ya fita, to wannan ba wani damuwa, azuminsa bai karye ba. Kaman amai ne mutum ya yi yana azumi sai amai ya taho. To iman aman nan ba kai ka jawo shi ba, kuma komi bai koma ba a ciki, to babu wani damuwa. Haka ko wani ƙwaro kaman ƙuda ya yi sulu sai ya shigo bakinka, to wannan babu damuwa, malamai suka ce, saboda ba a son ka bane, ya zo ne ya wuce. Amma in kai da kanka kai dalilin wani abun da zai wuce har zuwa makogwaro, har zuwa cikin ciki, to ka yi laifi. Haka kuma mun faɗa da lokacin da Ramadana ya zo, baka da lafiya, kana iya barin azumi, amma ka yi azumin nan ya fi a ce in za ka iya. Haka kuma idan kana tafiya ba za ka iya azumi ba, to ka sha, yana da kyau. Bayan azumi ya wuce sai ka rama. Tsufa ko ciwon kishi, wanda tsufa ya kama shi tukub tukub ba zai iya azumi ba, ko tsohuwa tukub ba za ta iya azumi ba, to waɗannan an ɗauke musu azumi, amma za su rinka ciyarwa. Duk rana da aka yi azumi sai su ba da mudun nabi, duk rana da aka yi azumi sai su ba da mudun nabi, har a gama wannan azumi guda daidai gwargwadon abin da aka yi. Don haka mu kiyaye. Ɗazu mun yi bayani a darasinmu na baya, wa alal ladina yutiquna fidyatu da'am miskin, cewa ga tsofaffi ne waɗanda ba za su iya azumi ba ta sauka. In sha Allahu idan ya wuce, wato idan su tsofaffin nan sun kai tsufa da lokacin su ya wuce kenan, kila ma sai a fitar, sai a kwantar, sai a tayar. To ya za ka ce su yi azumi? Ai ba za su iya ba. To ciyarwa ya zauna musu makwafin azumi. Ya ko yan uwa, babu shakka kamar yadda muka faɗa cewa shi wannan azumi yana da abubuwa masu yawa wanda ya kamata mu sani. Mata furida siyamun Ramadan, to yaushe aka wajabta Watan azumi ko yaushe aka wajabta shi wannan azumi ɗin nan? Kamar yadda hadisi ya zo, farar thiyamu shahrur Ramadan fi sana saniya min al-hijra. Annabi sallallahu alaihi wasallama an wajabta masa azumi a shekara ta biyu bayan da ya hijira zuwa Madina. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi guda 9 a rayuwarsa. Yan uwa, wannan azumi fa ƙofofi ne na tsoron Allah, kuma alkhairi ne ya tunkare mu. Don haka kamar yadda aka tabbatar cewa dole ne mai azumi ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye jinsa, ya kiyaye ganinsa, ya kiyaye kafansa. Da haka kar ya zo a cikin Ramadana ka yi ta hira, ka yi ta maganganu waɗanda ba su da amfani a watan Ramadan, sai fa su cinye ladan azumin naka. Ana son kamewa. Ko a watan Ramadana ka sa wani fim ka ce ai domin lokaci cikan lokaci. Kana Ramadana kuma kana sa fina-finai ko ka sa kiɗe-kiɗe, didim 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 a Ramadan. To me yana Ramadana ne? Kamewa fa gabarin ganinka kar ya kalli haram, gabarin jinka kar ya ji haram, garin bakinka kar ya faɗi haram, hannunka kar ya ɗauki haram, kafarka kuma kar ka tafi da ita inda ba a haramta ba. Wannan shine azumi. Man lam yada'a qawla zur wa shahadatu zur fa laysa lillahi haja fi siyami ala an yada'a ta'amuhu aw sharabuhu. Wanda bai bar mummunan magana ba, bai daina kalle-kalle na abubuwa fina-finai waɗanda suke karantar da batsa ba, bai bar kuma jin waƙe-waƙe da suke ainihin lalata azumi ba, to Allah baya buƙatan azumin. To abinda Allah baya buƙata, kaga baka da lada kenan. Da haka mu yi ƙoƙari duk yadda za mu yi mu sani cewa Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu wannan wata ne domin me? Domin mu samu tsoron Allah. ‘Yan uwa, wannan wata wata ne da ake son nafila da ake kira salatul tarawih. To ya ake salatul tarawih? Za mu yi bayani. Raka'a 10 ne, 12, sallama 6. Kowace raka'a ko kai kaɗai za ka yi kabbara, za ka yi niyya. Na yi niyyan sallan tarawih, na yi sallan tarawih, wani yi salatu ashan, ba sai ka faɗa ba, za ka ƙudurce ne. Anniya muhallu halqalb. Muna faɗa ne haka da baki domin masu koya su koyi to me zan ƙudurta, ka kintaci na yi niyyan sallan nafila. Kamar yadda kake sallan azhar, na wasu salatu zuhur fardan, Allahu akbar, to salatul asri, to ba a bayyana niyya. Kowace sallah za ka yi sai ka hararo sallah kaza. To haka shi ma nafilan sallan asham. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da jama'a rana na farko, ya ƙara rana na biyu, rana na uku sai aka cika maƙyal. To Annabi mai tausayi ne, mai sauƙi ne, sai bai huto ba.